Shi kwa yana fushe mu. Muna ramin halaka ga ruɗi, annabi yayi zabarinmu. Ga mu cikin ruwa babu maceci, annabi ya tsamo mu. Kowa ya ƙosa da halinmu, shi kwa yana zaƙuwarmu. Na ga ana kushe matsayinmu, shi kwa yana begenmu. Wallahi annabi nai mana ƙauna finta uwa da ubanmu. Ranar wuya sai naka, ranar rashi sai naka, kowa na kyamar mu ma'aiki shi kwa yana neman mu. Ranar wuya sai naka, ranar rashi sai naka, kowa na kyamar mu ma'aiki shi kwa yana neman mu. Ya majibancin kukan bayi Allah Ar-Rahmanu, mai sa ƙarfi a gurbin rauni Allah ne mannanu. Zance zan yi akan Mahamudi ilahu ka kaman hannu, sai ka so zan tsara Allah to a daɗe ni da ilmu.
Ranar wuya sai naka.
Kafin nan kai tsira gun suturar aibun mahabibu, tsira wanda yake gadar da mukamin dukan hubbu. In kai kai wa iyalin annabi su ne zaul albabu, har da sahabbai kau da magauta su suka rarrene mu.
Ranar wuya sai naka.
Kai yardar ka ga Shaikhi Abdul Qadir Aljilani, cikin ɗakinsa na leka sai na ga tulun giyar imani. Ko da na sha takwa sai na ji magagi tuni ya ɗauke ni. Tun daga nan na fahimci ma'aiki shine alfarinmu.
Ranar wuya sai naka.
Ya mai gwanjan ƙaunar annabi dole ana gaishe ka. Tijjani Ahmad lallai Allah ya zaɓe ka. Sarkin yaƙi alkabari amiral janshi salanka. Ya gajiyar da mazaje don haka mun maka baitocinmu.
Ranar wuya sai naka.
Dangi dan Allah mu yi zancen annabi ruhin ruhi. An rasa mai share mana kuka sai ga annabi mahi. Ya tsamo mu a gaɓar shirka sai muka samu najahi. Ba shakka wani bai mana ƙauna tamkar ɗa ubanmu.
Ranar wuya sai naka, ranar rashi sai naka, kowa na kyamar mu ma'aiki shi ko yana neman mu.
Eh, annabi ya jure wahala da ukuba don mu ji daɗi. Shi ya kurɓi maɗaci mu kuwa ya miƙo mana maɗi. Ya shiga rana don mu ga kanmu cikin inuwa mai faɗi. Mu dai annabi ya isa babban jagora a gare mu.
Ranar wuya sai naka.
Ya faɗi daidai an ce ba haka ne ba akan mu ya jure. Har wani gumma an jefe shi akan ƴancin mu ya daure. Ya kwakwana da yunwa amma annabi duka ya share. Da me zami wa ma'aiki fansa ko ruhi da jikinmu.
Ranar wuya sai naka.
Ya buɗe mana ƙofar tuba domin kar a riƙe mu. Muddin dai mun tuba ilahu adansa yana yafar mu. Don shi an sa turɓa ya ta zamo tsarki a gare mu. Abinda ya zarce iko namu kwadan shi an yafe mu.
Ranar wuya sai naka.
Ya yanka mana ragon layya ma'aiki don ƙaunar mu. Domin karfalalar ta wuce mu ba daɗin ya yi fansar mu. Ya ƴaƴanta iyaye mata domin kar a rasa mu. Dukkanin alkhairi tuntuni annabi ya babba mu.
Ranar wuya sai naka.
Al'ummar da ta zo kafin mu ana kama ta da aibu. In ta aikata Ce mu gashi ana zare masa ruhi, shi kwa yana zancen mu. Al'umma ta ne lafazin Mahamudin abin neman mu. Ko da sau ɗaya annabi bai mance mu bayani ne mu.
Ranar wuya sai naka.
Wai me za mu faɗa ga uban da ya tallafi duk rauninmu? Da me za mu sa kai ya gun ƙwayan da ya share gumunmu? Ba dan shi ba hakika da tunin lallai mun ci gidanmu. Duda bazarsa muke takawa, annabi ne bangonmu.
Ranar wuya sai naka.
Ya ɗauke mana wajibcin aikin haji sai mai iko. Shi ma sau ɗaya ne fil umri a dankara ai mana tarko. Da ba annabi da kowa a cikin mu yana shan tasku. Cikin rahama manzan mu a kullum ke janyo ragamar mu.
Ranar wuya sai naka.
Yaran gwanta wajibcin yin asuwaki yayin sallah. Shi ya halatta abincin daɗi gare mu ma'aikin Allah. Duka abin da ya yi mana tsawa to a cikinsa da illa. Mu kan mun more da biyayyar ɗaha abin faharinmu.
Ranar wuya sai naka.
Yayi mana ƙauna finta uwa da ɗiyanta Rasulullahi. Na ga a ranar sakamako ma gaɗa har da abihi. Wancan na ɓuya, wancan kuma na tserewa akhihi. Sai shi zai bigi ƙirji, annabi shi zai yo cetonmu. Ranar wuya sai naka, ranar rashi sai naka, kowa na kyamar mu, ma'aiki shi kwa yana neman mu. Ranar tashin bayi Allah na buɗewa halitta ƙofofin tsanani da bala'ai ba ma ya dubanta. Nafsi nafsi ce lafazin dukkan wani mai annabta. Shi kwa yana al'umma ta kai, annabi na ƙaunar mu.
Ranar wuya sai naka.
Sanda musibu ke afko mana kowaye ya ruga. Wanda muke jin na ƙaunar mu a tuntuni ya bi ta taga. Shi kuwa annabi na bin inda ta doso ko ba zuga. In dai annabi na nan to wallahi mu sha kurumu.
Ranar wuya sai naka.
Koran karɓar sakamako manzo na hayaki ya huta. Duk wani manzo an ajiye karaga a gare shi ya hauta. Kowa ya zauna kan tasa ta annabi ya ki kulata. Ya tafi fafutukar nema mana sauƙi, kaji gwaninmu.
Ranar wuya sai naka.
An masa kage da suka amma dan mu ya ƙi saranda. An bi ta ƙofar cutarwa duk annabi ya ƙi saduda. Jifa duka an masa sarar mashi har da na adda. Ƙarshe su suka ajiye makamai ya yi gumurzu kanmu.
Ranar wuya sai naka.
Bara na aje ɗan alƙalami na annabi shi kogi ne. Ba shi da gaba, ba shi da ƙarshen zurfi, kun ga kwakati ne. Wane bawa ba Allah ba ya kai makura ƙarya ne. Allah ne zai gane haƙiƙar annabi mu ƙaryar mu. Ranar wuya sai naka, ranar rashi sai naka, kowa na kyamar mu ma'aiki shi kwa yana neman mu. Abu Ismail ne laƙabi na dama dai kun sani. Shamsuddin bin Salis kowa ya shaide ni da rauni. Dan ma dai Burdatu tana kuma yin nuni a gare ni. Taron sai ta kawo tsafta a cikin lafazinmu. Ya Allah ka ji kan ummina kai rahama a gare ta. Saman zan Allah ya zamo mai ɗaɗɗebe kewarta. Bani magada na a yaban Mahamudu mahaifin binta. Na na uwar Mata da mazaje, Azzahara fitilar mu. Dole in gaida mutanen Getsa, a ƙauna babu kamar ku. Na ga alamar ƙaunar Annabi ta bi jini da jikinku, musamman ma jama'ar 'yan hubbatu, na sauke nauyinku. Rabbi ya sami yi barkar juna gobe gaban manzanmu.
Ranar wuya sai naka, ranar rashi sai naka, kowa na kyamar mu, ma'aiki shi kwa yana neman mu.
Ranar wuya sai naka, ranar rashi sai naka, kowa na kyamar mu, ma'aikin shi kwa yana neman mu. Ranar wuya sai naka, ranar rashi sai.